Wayyo na Allah, na yi kukan rashin zuwa Madina, wai yaushe zan shiga rauda?
Rabbi ka kai mu Madina ta raudar Annabi miyo ibada.
Rabbi ka kai mu Madina ta raudar Annabi miyo ibada.
Shi lamarin Annabi ba a yin raɗa.
Karara ake bayyanawa a shaida. Yau zan yi batun waje mafi tsada a duniya, ba wajen da ya fi Rauda. Rauda nan ne babbar fada. Rauda kuma nan ne babban gida. Rauda nan ake rabon lada. Rauda ciki Annabi yake sujjada. Rauda nan aka wa Annabi shimfiɗa. Rauda nan yayi wafati Ahmada. Rauda nan aka binne Najamul Huda. Rauda nan ne kabarin Muhammada. Rauda aljanna ce Annabi ya faɗa. Ya Allahu, kai mu cikin rauda. A cikin rauda kusa da Annabi, Rabbi ka yarda miyo ibada. Walla bagun da ya fi rauda, a gaban kowa a za mu faɗa. Rauda a ɗaki na Sa'ida Aisha matar Muhammada, a ɗakin Annabi yake shingida, yayi barci har ya gyangyaɗa. Burina in ganna a rauda kusa da Ahmad Muhammada, da sai na gama suratu Ma'ida, karatun sallah zan yi sujjada. Giyar son Annabi ita na kwankwada. Giyar da na sha zuciya ta hukuda. Na kamu da son Annabi har abada. Burina na yi wa Annabi kasida. Yaban Annabi ya fi komai fa'ida. Allah da kansa ya yabi Muhammada. Don haka ni ma yabansa na tanada. Shi ya haska duniya shamsul huda. Ƙura dakar Rabbi ƙarshen jakada. Khataman nabiyyin sa'arimul ida. Nabiyur rahmati nabiyul huda. A kiyama kowa shi yake biɗa. Shi Rabbi ya ba ceto saltuɗa. Shi ne fa yanzu kwance cikin rauda. Duk wanda baya ƙaunar raudar Annabi yana ruwa kusa da kada. Mata ku ji me za mu faɗa, ba a yayin mace mai rangwada. Kyau ko fari ba a biɗa, kawai riƙe Annabi Muhammada. Yanzu za ki zama uwar gida, miji ya kira ki da sayyida. Riki san Annabi saki ji gida, gun maza a za ki yi tsada. Idan maza suka shaida, ba ki san Annabi za su ba ki takarda.